A'a, Alhaji, har yanzu kana nan kana kallo baka je ka kwanta ba?
Ya zan in je in kwanta? Ba zan je in kwanta ba har sai na ga tallar kamfanin Annur Islamic and Herbal Medicine, domin kin san su kaɗai ne kamfanin da suke yin talla da kalamai masu kyau su kuma wayar da kan al'umma, musamman sha'anin kiwon lafiya.
Ni ma ina gamsuwa da bayanan nakansa akan magani, musamman maganinsa na cleanser.
Ai wannan maganin shi ake kira ɗaya tamkar da dubu. Kuma shi ne maganin da yake warware dukkanin wata matsala ta zamantakewar ma'aurata. Ga tallan nan ma an sa.
Wannan shine maganinmu na kilinza, maganin da yake jan ragamar magungunan gargajiya tsawon shekaru da dama, har yanzu babu na biyunsa. Magunguna ne da aka harhaɗa aka samar da su da inganci domin magance kowace larura da ke damun ɗa namiji ko ya mace, musamman ga maza da ke fama da matsala na rauni wajen mu'amala, ko kuma a'a, mazan da ke fama da matsala na rashin aihuwa, ko kuma mazan da ke fama da matsala na ɗaukewar sha'awar biyan buƙata da iyali da duk sauran cututtuka. Shi dai kilinza magunguna ne haɗi da yawa wanda muka samar da su, muke kiransu kit. Akwai maganin sanyi wato infection a cikinsa, sannan kuma akwai maganin da ke gyara wa ɗa namiji al'aura musamman a jijiyoyi, sannan kuma akwai maganin mu kankat. Wannan shine kilinza kit ɗin baki ɗaya. Wannan magani ne wanda idan ka yi amfani da shi zaka jima kafin ka sake neman wani magani domin gyaran zamantakewar ka ta aure. Wannan kuma magani ne da ke ƙara yawan ruwan halittar mutum ko da 'ya'yan basu da rai, wannan yana magancewa. Ga mazan da suke da karanta na alƙalami, ku yi amfani da wannan man, in Allah ya yarda komai zai dawo daidai, za a biya buƙata cikin kwanciyar hankali. Muna da ofisoshinmu a Najeriya, Niger, Kamaru, Chad, Cote d'Ivoire da kuma ƙasar Ghana da kuma sauran ƙasashen Afirka. Wannan cibiya tana aika wa mutane saƙonnin magungunan su a ko'ina suke a faɗin duniya. Mun buɗe sabon ofis a cikin birnin Kwatano na ƙasar Benin. Mazauna Saudiya, muna da wakili wanda muke ba da magunguna a hannunsa da ke birnin Makka. Mazauna Libya, muna da ofis ɗinmu a cikin birnin Tripoli. Idan kana buƙatar magungunanmu, ka ɗauki lambobin da muka saka domin tuntuɓar mu. Jami'anmu suna nan suna aiki ba dare ba rana domin amsa wayoyin mutane tare da ba su shawarwari da kuma samar musu da magungunan da muke badawa cikin yardar Allah Subhanahu wataala.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Yarinyar nan ta yi ne wannan mahaukaciya tun ɗazu tana ina zaune. Ina ta tafi ne? Anya tana gidan nan kuwa? Safiya! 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 Tunanin yarinyar nan fa ba ta gidan nan. Safiya! Wahala. Ina ji waye? Ka ga da Allah faɗa mun abin da aka faɗa mun, ina da abin yi. To wai dama kai ne ka zo ka ɗauke ta kenan. Animal? Ni ne animal? Yakka ce animal wallahi. Kai? Alhaji Sali ya kira ni ya ce Isa tana buƙatar na sake ta, ko kuma in sake ta, ko kuma su su kai ni kotu. Kuma idan aka je kotu zai karɓe dukkanin abin da ya bani. Amma idan na yi sakin, salin alin zai bar min komai. Human Rights sun ce na yi abin da ya dace kan 'yata. Safiya ta ce sai dai in ba ta takardar saki saboda ita ba za ta iya zama da ni ba. Wai kare ma ya fi ni tausayi. Ni Jamilu yaushe na zama mara daraja haka a wurin mutane? Yaushe daraja ta da mutunci na suka ɓalɓalce suka lalace haka a idan mutane? Na ji zan iya rabuwa da Safiya, amma Aliya fa. Yau dai ni na rasa ma me yake ni Jamilu na ga ta kaina. Ko in lallaɓa Safiya ne ta dawo in daina wulaƙanta ta. Ita kuma Aliya zan ba ta saki ɗaya. Ban san abin da zai faru ba. Ko Allah ya dawo da hankalin Aliya ta dawo gurina, in kuma bata dawo ba sai in ci gaba da lallaɓawa da Safiya. Haka ma za a yi. Wannan ita ce kawai dabara. In ci gaba da rayuwata, in Aliya ta dawo sai in kori Safiya sai in swapping.
Sannu Umma.
Yawwa sannu.
Ya ƙarfin jikin kuma?
Jiki alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi muka yi.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ɗalibai kuma?
Alhamdulillah, ya mai gidan?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ma ai jiki ma da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Sannu.
Duk kuna ƙalau ko?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
In gwaba ta tashi.
Bismillah ya Allah. Masha. Yawa. Sannu.
Masha Allah.
Amma kuma Minka'ilu a zauna da ciwo haka a gida ya kamata a ɗauke ta a kai ta asibiti ko?
Ai ba sai an kai ta asibiti ba. Tunda na mun yi waya da malam ma ya tambaye ni cikin na ce mai cikin da sauƙi. Kuma daɗin daɗawa dai an kira wannan likita. Ta zo ta duba ta, ta yi mata allurai. Ga kwatin da ciki da sauƙi ai ba an kai ta asibiti ba.
Eh Minka'ilu ban ƙi taka ba dai, amma dai ai bai kamata a ce an kira likita ta mata allura ba a mata text an san me yake damunta ba. Kamata ya kai ta asibiti a yi text a ga abin da yake damunta kafin nan a bata magani.
To amma kuma duk abin da aka doshi Allah an gama komai, ko ba haka ba? Ko malam dai yana nan abin da zai ce kenan a iya addu'a a sa ta a cikin karatun Alkur'ani, za ki ga komai ya warware in Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah yadda Allah ya warware.
Amin amin.
Amin. Ya mutan gidan?
Wallahi lafiya ƙalau Umma, alhamdulillah.
Ya Saratu?
Eh Saratu wallahi ta ba da lamba aka kira Zainab ɗin, to amma inda ta kwatanta da aka je ba a same ta a wajen ba.
To, kan Allah.
Wallahi sai dai a ci gaba da taya mu da addu'a har yanzu Allah dai ya bayyana ta ɗin.
To, Allah ya bayyana ta.
Amin Umma.
Ba matsala, kuma in Allah ya yarda Za a kuma sa ta a cikin addu'a, Allah zai bayyana ta in Allah yadda.
Insha Allah.
Allah ya da Umma, kin ga na sha'afa. Yawa Umma, jiya fa na fara yin awara online ɗina. To kuma alhamdulillah abubuwa sun kan kama, mutane sun karɓe ni sosai da sosai. An yi ciniki. Sannan kuma sunan kamfanin awara na Awara Republic.
Masha Allah. Ubangiji Allah ya sanya albarka a ciki.
Amin Umma.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin summa amin.
Allah ya kawo kasuwa mai albarka.
Amin summa amin Umma. Amin.
Awara Republic.
Mun ka kenan.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Allah ya sa a fara a sa'a.
Amin.
Allah ya kawo alheri.
Amin. Amin.
Ɗan riƙe ni kaɗan ɗan gyara. Ɗan riƙe mana ne na yawa shi.
Sannu.
Hello? Na'am. Kai, amma na gode sosai da sosai, na gode ƙwarai. To shi kenan. Kai, alhamdulillah. A sannu a hankali komai zai yi daidai. Burika za su cika. Allah na gode maka.
Hajiya, menene ya faru na alkhairi haka ke ta famar zabga addu'a? Ya kamata mu ma ki gaya mana, ai sai mu taya ki da addu'a.
Yanzu dai kana ji? Idan ka fita, ka je ofis ɗinsa Aliyu, ka faɗa masa cewar idan sun tashi ya jira ni, ina nan zuwa, ina da surprise.
A in dai wannan ne, na gane abin da kike magana. Amma fa za su ji daɗi sosai. Mu ma Allah ya sa mu a danshin ku. Amma Hajiya, me yasa ba za ki kira shi ki faɗa mai a waya ba?
Ai ka san in na kira shi na gaya mai ba zai ɗauki abin irin serious yanda ya kamata ba, saboda ya san halin shiriri tata. Shi yasa nake so na je na same shi ni da shi.
Mutumin banza, mutum wofi. Ka isa? Haba, wannan yaron wani irin yaro ne mara jin magana haka? Kin ji wai so yake ya dawo ya mai da wannan yarinyar. Ka isa? Na ce ma baka isa ba, baka isa ba.
Kaga.
Baka isa ba.
Kana ji, my dear?
Ina da rai, baka isa ba Hajiya, bai isa ba wannan mutumin.
Ka yi haƙuri.
Kuma zan maganin sa, ni zan yi maganin sa.
Ya haƙuri, my dear. Ai abin da nake so da kai, tunda dai ba dai ka kaɗa shi ba ya tafi ba, to ai shikenan. Kuma wallahi wannan yaron sai ya san me yayi mana.
To ai baki sani ba. Kin san Allah, ko da yarinyar nan za ta koma, sai dai mu je kotu ai abin a rubuce, sai an yi a rubuce. Bai isa ba. Kai ka ci taliyar ƙarshe, ba zan ƙara ɗaga ma ƙafa ba. Za ka dawo ka samu. Zai dawo ya same ni Hajiya. Bai isa ba sam sam sam.
My dear, Cool down, cool down, cool down.
Kai, Haba.
Kana ji abin da nake so da kai?
Kai.
Ai shi wannan yaron Jamilu ko bai san da wa ike magana ba. Ai ko shi ne dan gwal ko ƙarshen autan maza, wallahi ba za ta ƙara koma gidan nan ba. Sai dai idan an yi by written ko wannan hukuma ta shiga din yanda ka faɗa.
Kai kai kai, amma zan magane shi. Zan yi maganin shi Hajiya. Mu je kotu a yi abin a rubuce tukunna.
Insha Allah.
Tunda baya jin magana, amma ni zan maganin sa. Bai san ni ba ne, zan maganin shi insha Allah. Ki haƙuri kuma.
Ai kai ne zaka haƙura, kai da ka fito ya ta maka da hankali, ya ɓata maka lokaci, ya canza maka mood ɗinka.
Allah ya kyauta. Zan yi maganin ka. I will deal with you. Za ka zo ka saman. Zan maganin ka insha Allah. Zan maganin ka. Insha Allah.
Don't mind him.
Zan maganin sa insha Allah.
Ba komai, kwantar da hankali.
Eh. Mu haɗu a kotu.
Cool down, cool down.
Mu haɗu a kotu. Don wuri Hajiya, bari zan maganin sa. Zan maganin shi, zai zo ya same ni. Zan maganin ka, za ka zo ka same ni.
Kaga zo mu ka dan samu wani abin ka sa a bakin ka.
Zan maganin ka.
Ya bata maka mood wallahi.
Useless person.
Wallahi tallahi. Haba.
Allah ya kyauta.
So sorry.
Shikenan, mu je ciki.
So sorry, so sorry.
Mu je ciki yawa.
To. Ai na ɗauka gaba ɗaya aka ba su kuɗin. A'a, ki ba su hadda na bayan, ba matsala. Eh, sai su kawo min wani insha Allah.
Hajiya.
To ina zuwa, zan kira ki.
Hajiya.
Hajiya, Jamilu ya sake ni, alhamdulillah. Kin ga yanzu ne ya turo min da text ɗin saki. Hajiya, na dawo rayuwa daidai da kwana, rabu da munafikin namiji.
Aliya.
Na'am.
Ai mu abin mu taya ki farin ciki ne. A'a. Wannan abin arziki haka dan ba a jin daɗi a mutuwa aure, amma wani auren gaskiya rabuwa da shi ma kwanciyar hankali ne.
Wallahi Hajiya, ba za ki ga farin cikin da nake ba. Alhamdulillah. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah shi ne abin godiya.
Allah na gode maka.
Allah miki sauyi mafi alkhairi.
Amin ya Allah, Hajiya.
Na ga ke yanda kike, to gaskiya lalle mutumin na musguna miki. Ubangiji Allah ya baki yanzu miji na gari wanda zai kula da ki.
Amin ya Allah, na gode Dr.
Adalin mutum ba?
Ina ƙauna ku kuma na gode da goyon bayan da kuka bani.
A'a.
Kun ga ina zuwa.
Mu ma muna tare da ke.
Bari in je nuna iya Bintu. Iya Bintu.
Gaskiya Hajiya, idan na ga yadda wasu matan suke shan wahala a gidan mazajensu, sai in ji kamar ba zan iya aure ba.
Abin da nake so da ke auta, ki ci gaba da addu'a. Allah ya baki miji na gari. Aure ai ya zama dole, kin ji ko?
Ah, Hajiya, ni ma sai kin mata mana, Allah ya bani mata na gari ai ko.
Allah ya sa.
Insha Allah, Allah zai baka mata ta gari.
Yaya akwai kishi.
Allah ya baka mata ta gari.
Amma an mun kai ma sai an haɗa da kai.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
To Alhaji, kamar yadda ka gani Alhaji, nan gidanka ne a da kuma gidanka ne yanzu.
Na siya maka gidan nan tun last week.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, Allah, Allah abin godiya, Allah na gode ma. Kubura, Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Amin.
Wato kina wani abu kamar ba mutum ba. Wannan abin da kika yi ya bambanta, ba duka ɗan adam ne zai daure yayi wannan abin da kika yi. Kin canja yanayin gidan, kin yi fenti kawai don ki dawo min da abin da yake mallaki na. Kamar yadda kika kyauta min, Allah kyautata miki.
Amin.
Allah kyautata miki. Kubura, na gode. La ilaha illallah.
Kubra, ba abin da zan ce miki sai dai na miki godiya. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
Amin.
Saboda abun nan da kika mun ba wani ɗan adam da ya taɓa mun, kuma ba na tunanin ko a nan gaba akwai wani ɗan adam da zai iya kyautata min irin wannan da kika yi. Kawai addu'an da zan yi shine ni ma ɗin Allah ya nuna min ranar da ni ma zan kyautata miki fiye da wannan.
Amin.
Na gode sosai.
To ya Aliyu, babu sakayar da zaka mata a duniya Allah da ta wuce ka aure ta.
Abulle, ke ma idan banda abinki, ina ni ina auren Kubra. Ai Kubra matan manya ce. Ina za ta yarda ta aure talaka irina? Sai dai ki addu'a da Allah ya bar mu tare. Wannan abotan da muke yi Allah ya ƙara sa mata albarka.
Aliyu kenan. Ai duk abin da na yi ma Aliyu ka cancanci haka. Fiye da haka ma. Ke kuma Abulle, kina da kyauta ta musamman. Akwai buhun bako babba a ciki. Duk kayan ciki naki ne. Sannan maganar Turanci kuma zan kai ki makaranta, za a miki registration, za ki koya sosai.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu to za mu samu ɗan wake? Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah abun godiya. Allah abun godiya. Ni na gaya muku dama wannan addu'o'in da muka ringa wa Allah, in Allah yadda Allah zai amsa. Kuma Allah ya amsa. Gidana yau gashi na dawo gidana na zauna. Allah abun godiya. Allah na gode ma.
Amin summa amin. Ai Abba daman ta ce ma akwai surprise da za ta ban. So ban taɓa tunani wannan ba ne, saboda lokacin da muke jami'a ta taɓa cewa za ta ban surprise, kawai sai ta kawo min gurguru.
Ai ko ta kyauta da ta baka wannan gugurin, dama na ce maka kawai ka aure yarinyar nan. Ba ga wani kallon soyayya da take maka ba.
Kamar irin kallon soyayyar da kewa Abba.
Kai, kai, gidan ku. San wasan ka ne ni?
Ai haƙuri Abba.
Yaushe na zama sa'an ka ko abokin wasan ka ne?
A'a kawai ai haƙuri, ba zan ƙara ba. Ni ban na shiga daga ciki.
Abule.
Na'am.
Rabu da wannan yaron, ni yunwa nake ji ma yanzu. Ki je a kaɗa komai sai in zo in samu in ɗan ci abinci ko?
To Abba sannu, a huta lafiya.
Aliyu. Ah, Allahu akbar. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah ka ci gaba da kare mu. Allah wannan yarinya da ta mana wannan, Allah ya saka mata da alheri. Allah ya biya ta.
Salamu alaikum. Sayyada, sayyada da kanta.
Assalamu alaikum salam.
Me kuma ake roƙa ne sayyada? Ba kin samu komai ba, me ya rage ne ba a baki ba?
A yaya, ai dole in dinga maka addu'a. Allah ya kare ka da kariyarsa.
Amin sayyada ta. Amin, daɗi na da ke. Kin ga abubuwan da Allah ya miki da suke burge ni. Na farko haƙuri, ga iya girki, iya kwalliya, iya zance, iya magana, ga addu'a. Haba, kin zama full option.
Duka ni kaɗai.
Duk ke kaɗai sayyada.
Yayi, na gode sosai da sosai.
Ai kake da kin cancanci yabo.
Alhamdulillah, to masha Allah.
To yaya kike?
Wallahi lafiya ƙalau yaya. Yaya, ina godiya sosai da sosai. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah ya biya maka buƙatanka na zahiri da na baɗini.
Na manta.
Allah ya ci gaba da kare Kai.
Ga iya zance. Ba komai ake cancanci yabo ne. Sayyada. Kafin na manta yau ba, Akwai waɗanda suka kira suna so su yi oda na awara. Za su yi sauka ne, to sun zo da wani sabon salo, wai su ba za a ci komai ba a gurin sai awara. So saboda haka za su yi oda da yawa ta wurin 400,000.
To.
To sai ki fara shiri.
To insha Allah. In Allah ya so ya yadda.
Kin ga kin zama
Amina and Adams.
Faɗi ki ƙara, Mrs. Adams. Amina Adams Awara Republic. Wannan suna yayi. Ya kamata mu gyara brand ɗin.
Allah ya ci gaba da dafa mana.
Amin, amin. So kake manta sai ki sa shi a cikin lissafi ko? To kin ga akwai aiki da yawa. Abinda nake so da ke yanzu, ban so ki sha wahala. Saboda sai an yi murhu murhu ina ga ya kai 10 don a samu a iya cike order. To bana so ki wahala, ki musu magana wannan yan aikin su zo su taya ki.
A'a, kawai dai don ka san garta ne dai na saba da rashin yin aiki, amma wani irin awara ne zai gagare ni?
Wannan sai an yi murhu da yawa fa.
Ok, to yanzu yauwa sai na yi wa Umma magana, in ya so sai ta turo min ko mutum biyu ne su taya ni. In ya so in muka gama sai in biya su sai su tafi kawai.
Wannan yayi. Haka za a yi. To Allah ya bada sa'a. Ci gaba da addu'a ki.
Ok. Alhamdulillah.
Yanzu shikenan Aliya ta rabu da ni har abada kenan? Dama ni na san banda larurar da Aliya take da shi ba tsaran aure na bace. Me za ta yi da ɗan ƙauye mara ilimin boko kamar ni? Amma kuma Alhaji Sale ya yi min adalci da ya bar min gidan nan. Duk da shi ma yana cikin wani hali, kuma ya ce idan ina so na ci gaba da aiki a ofis ɗinsa na samu Aliya mai magana. Amma ba zan koma ofis ɗin shi ba. Zan je in ɗan buɗe kanti da ɗan kuɗaɗen da ke hannuna. Kuma dama ga gadon Umma na gonaki a ƙauye, duk zan haɗa in fara business. Masu hali irin nawa, ku tuba ku daina. Kada wata rana kuma ku rasa abin da kuka fi so kamar yadda ni ma na rasa.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Aminu alaikum salam.
Kubra, sannu da zuwa.
Yawwa. Ina kwana, Daddy?
Lafiya lau.
Ya jiki?
Alhamdulillah.
Sannu. Yawwa Abulla, ni ma ki haɗa min breakfast ɗin. Sabida Aliyu yana ta matsa min in fito da wuri, kuma ban fito da wuri ba sai yanzu.
To, ni kuma in bata. Ko da yake idan kun yi aure gida ɗaya za ku zauna, ko kuka sani.
Gaskiya Anta Amarya, ba na son irin wannan wasan da kike yi. Kin yi wasa na farko, bai kamata a ce ki ta maimaitawa ba. Ba na jin daɗin wannan wasan da kike. Yaushe ta gaya miki tana so na da har za ta yi miki magana aure? Idan ma za ta yi auren, za ta auren mutum ne wanda iri na, wanda tafi kuɗi ko kuma wani abu haka? Gaskiya ba na son irin wannan wasan, ki daina don girman Allah.
Kin ga Abulla, ba na son breakfast ɗin. Zan wuce in tafi. Aliyu, in ka gama ka same ni a waje.
Kubra, koma inda kike ki zauna. Yi haƙuri, koma ki zauna. Kai abin da kai baka kyauta ba, ba a haka. Wannan ba magana ba ce. Abin da za ki je ki haɗu mata shayin ta. Ke kuma ki haƙuri, ki tsaya ki sha shayin ki breakfast, sai ku tafi inda za ku je.
Kubra, wai lafiya tun da muka to na garan ki a ɓaci? Wani abu na miki ne wanda ban sani ba? Dan Allah ki gaya mun sai na baki haƙuri.
Amma yanzu Aliyu, abin da ka faɗa ya kamata ba ka faɗi magana mai daɗi ba. Jiya a gaban Abulla ka ce ba za ka iya aure na ba, sannan yau ma ka ƙara maimaitawa. Me yake damun ka ne?
Kubra, ai ba ƙarya na faɗa ba, gaskiya na faɗa. Kin fi ƙarfi na. Ko kuma a tunaninki ba na son ki ne? Wallahi ina son ki, ina ƙaunan ki fiye da yadda ba kya tunani. Amma kawai ni abin da na sani, kamar ba za ki yarda ki soyayya da ni ba.
Aliyu, da gaske kake yi kana so na? Eh?
Da gaske nake yi. Kubra, ina son ki.
Kana nufin za ka iya aure na?
Zan iya auren ki idan kin shirya.
Wow! Ni ma ina son ka kuma zan aure ka, Aliyu. I love you so much.
I love you too, Kubra.
Zainab, ki kwantar da hankalinki, ki ƙara haƙuri. Insha Allahu an kusan ganin mahaifiyarki. Saboda na riga na yi mafarkin haka, kuma ita da kanta ta kira ki a waya. Kuma ina tabbatar miki in dai na yi mafarki, to in Allah ya yarda zai zama gaskiya. Da wuya na yi mafarki bai zama gaske ba. Na yi mafarki an kira ki a waya, sannan kuma momin kin ce ta ba da namban ki da kanta, sannan kuma ta ce a kira ki, kuma ta yi waya da ke.
Ikon Allah. To Amina, in dai hakan ya faru zan yi farin ciki sosai kuma za mu koma kamar da, na miki alkawari.
Kin ga, in dai kika riƙe addu'a, babu abin da addu'a baya yi a wannan rayuwar, kin gane ko? Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a insha Allah. Sannan kuma na sa mahaifina a yi wa mamanki sauka bakwai. Kuma har da kuɗin ragon da za a yanka na sadaka duka na riga na tura an yi. Da ban yi niyyar faɗa miki ba ma. Kawai dai don ki ji sauƙi a ranki ne na faɗa miki. Insha Allah ina tabbatar miki cewa nan ba da jimawa ba za a gane ta. Ki jira amsa waya kawai.
Amina, kin sa babanki ya yi wa mama na addu'a. Na gode.
Kin ji wai godiya, to ai ni ma uwata ce ko? Allah dai ya bayyana mana ita. Ki kwantar da hankalinki.
Wai Zainab da Amina ne suka shirya haka? Suke irin wa'innan abubuwan? Ah, lalle asiri gaskiya ne.
Kabir. Lafiya kwa likitan ƙwaƙwalwa, me kake tunani haka? Dr. Kabir. Lafiya? Lafiya likitan ƙwaƙwalwa, me kake tunani haka?
Likitan ƙwaƙwalwa. I'm very sorry, Ariya. Ke ma kwanan zaki zama likita.
Wa? Ni? A'a. Lala. International relations nake so na karanta. Yanzu idan na ce zan tafi medicine, ai sai in ƙara rayuwata ban gama karatun ba.
Na dai gano ki. Kawai ba kiya son course mai wahala. Ba kin ce medicine kika karanta ba kuma?
Kawai dai.
Kin faɗa ne. Anyway, gaskiya fa kin kyau ba. Wallahi kin kyau. To mu tafi ko?
To mu je. To mu je.
Wannan ɗinkin ya yi kyau sosai.
Masha Allah, wannan ɗinkin yayi.
Wallahi ya yi kyau. Kun zama iya yi ko da atamfa.
Eh, kin ga wannan ai shadda ce ma wannan.
Eh.
Masha Allah. Ina kike samu ɗinkuna haka?
Wallahi ni ma TikTok nake dubawa sai kiga na samu su.
Assalamu alaikum.
Kin ga wannan ma.
Ya yi
A'a.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Rashida.
Ai mun shigo muna sallama na kaman kuna hira da Zainab.
Eh.
Hajiya, ga Bala shine wanda zan aura. Na ce shigo ya gaishe ki.
To. Cabɗijan. Rashida.
Na'am.
Ina kika samu wannan kuma? Ina kika kwaso wannan?
Hajiya, Bala kenan, shi zan aura, saurayina ne.
Bala?
Eh, Hajiya, Bala.
Wane ne mahaifinka a Najeriya?
Wato Hajiya, mahaifina sunan shi Malam Ardo, mutumin gabas ne.
Lecturer ne koko menene shi?
Wato Hajiya, ba lecturer ba ne, malami ne na zaure. Amma fa gaba ɗaya unguwar Ɗanladi na Sidi babu wanda bai san shi ba.
Wallahi. Ai baba mutumin kirki ne. Hajiya, na ga kaman ba kya fara'a. Ai baba mutumin kirki ne, Hajiya. Wallahi.
Yaya, wace waina ake toya ne?
Diba, diba dai ka gani. Wai miji ta kawo.
Eh?
Diba dai ka gani.
Wannan ɗin, Hajiya?
Allah ya yi.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, Ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.